Duk da kasancewar ban sani ba, kuma har yanzu babu wani abu da yake fito da haƙiƙanin lamarin a fili game da manufar Emmanuel Macron na cewar ya kamata a bawa Rasha ko kuma dole ne a bawa Rasha tabbacin tsaro gabanin ta amince a zauna a teburin shawara. Wanda hakan ke nuni da cewa Emmanuel Macron ɗin ya nuna ƙauna da tausayi ga ita ƙasar Rasha, yana mai ƙoƙarin nema mata mafita tare da kariya daga sharrin abokansa, kasancewar ya san su waye su. Ba wanda za a gaya wa haka cewa dole ne ka ba wane tabbacin aminci gabanin ya yarda da kai ko gabanin ya zo inda kake, face yana da masaniya game da halin wanda yake magana da shi, cewa zai iya yin butulci, zai iya saɓa alƙawari. Waɗannan kalamai na Emmanuel Macron babu tabbaci cewa ya faɗe su ne domin haƙiƙanin nuna ƙauna ga wato ƙasar Rasha, domin ta yiwu akwai wani makirci a ƙasa da haɗin baki da ƙasashen Turai domin su fito da wani salo na yaƙar Rasha ta hanyar yin amfani da irin waɗannan kalamai. Na'am, Rasha ba ta yi martani ba har zuwa yanzu. Rasha ba ta fito ta faɗi komai game da kalaman Emmanuel Macron ba, tare da cewa ta wata fuskar a iya kallon abin a matsayin wata wato ko yarjejeniya ce ko wasu kalamai ne suka gudana a ɓoye tsakaninsa da Putin aka fito da wannan maganar. Sannan a iya kallon abin a matsayin wani abu ne wanda shi Macron ɗin ya yi na wato ko neman kusanci da Rashan ko kuma nuna mata ƙauna a fili, ko dai saboda ya bayyana mata bashi da mugun nufi ga ita Rasha ɗin, ko da kuwa yana tare da masu yaƙi da ita, rayuwa ce ta zo da haka, ko kuma a'a, saboda yana neman shiga wajen Rasha. Domin tun farkon fara wannan yaƙin, Macron yana cikin shugabannin ƙasashen Turai waɗanda suka nuna jin tsoronsu game da wannan yaƙin. Kuma ma har ya taɓa cewa ko da a ce Rasha za ta yi amfani da makamai masu linzami akan Ukraine, Faransa ba za ta yaƙi Rasha ba. To kaga kenan akwai ƙanshi-ƙanshin abin da ake zato. Sai dai waɗancan kalamai da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya game da nema Putin aminci, cewa dole ne a bawa Rasha aminci, dole ne a bata tabbacin tsaro matuƙar ta amince za a zauna da ita a teburin shawara. Wannan magana ta janyo kace na ce, ta fara fuskantar tsangwama daga shugabannin ƙasashen Turai, musamman ma na ƙasar Ukraine da wani yanki na Baltic, waɗanda suka nuna rashin kyautawar Emmanuel Macron ya fito waɗannan kalamai, har ma suke jifansa da cewa yana nema 'yan ta'adda mafaka a ce wasu, duk da yake su ma fa a wajen Rasha sunansu 'yan ta'adda. Jaridar Reuters ta wallafa cewa babban hadimin shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky mai suna Mykhailo Podolyak ya ce duniya ce ke buƙatar tabbacin tsaro daga ƙasar Rasha, ba Rasha ce ke buƙatar tabbacin tsaro daga ƙasashen duniya ba. Kwaji abin da na gaya muku. Wato Ukraine ta kalli waɗancan kalamai na Emmanuel Macron da wata fuska wacce ya kamata dama na yi magana akan ta a baya, mu ƙara haska ta a yanzu. A wancan shirin da muka yi na ambata muku, a nan ma kuma na ɗan ɓanta muku cewar Emmanuel Macron ya faɗi wannan magana saboda ya san su waye mutanensa. Wato ya san cewa abu ne mai sauƙi a yi alƙawari su warware alƙawari. Abu ne mai sauƙi a samu lamuni kuma su ƙi cika wannan lamuni ɗin, yaudara ta shigo. Shi yasa faɗi waccan magana, domin ɗabi'a su ce mafi yawa daga cikinsu. To sanin haka yasa ya yi waccan magana in ya tabbata cewa babu wata a ƙasa, kawai inda gaske ne haka abin da ya faɗa har zuciya haka yake. Abin da yake ƙarfafa haka shine abin da yanzu gashi abin da shi wannan hadimin shugaban ƙasar Ukraine yake faɗi, cewa wai Rasha ita ce take, wato ƙasashen duniya suke buƙatar aminci daga Rasha, wato tabbacin tsaro daga Rasha, ba Rasha ce ke buƙatar tabbaci ba. Kula, bai ce Ukraine ba, sai ce ƙasashen duniya. Kamar yana so ya amfani da wannan damar wajen nuna cewa Rasha ƙasa ce ta ta'addanci, tana yaƙar duniya ne. Da wannan za mu gane wani sirri na ɓoyayye wanda manazarta da masana ke fito da shi, amma da yawa wasu bai zama dole su fahimta ba, kuma yanzu ya kyautu in suka ji wannan su fahimta. Kamar a fili yana so ya ce ƙasashen Turawan Yamma su ke buƙatar aminci daga Rasha, ba Rasha ke buƙatar aminci ba. Me yasa na ce haka? Saboda duniya a nan kowa riga ya san ba ƙasashen duniya ne ke yaƙi da Rasha ba, a'a, ƙasashen Turawan Yamma ne. Sai dai ya ambaci duniya saboda wata siyasa da wani salo na tsoratarwa da razanawa ko karya lago don su nuna cewa wato a gefe ɗaya Rasha ita kaɗai ce, su kuma duniya ita ce take tare da su. Duka wannan yana cikin salon yaƙi na baka da ake amfani da shi. Mu fahimci wannan. Sannan cewarsa duniya, wato cikin wannan magana dai kuma ma cewa duniya ita ce take buƙatar amincin tsaro daga Rasha ba Rasha ba, yana so ya nuna cewa ita wato Rasha ɗin tana wa duniya barazana, Rasha ɗin Tana da wato ko kamar rashin cika alkawari, irin dai kamar tuhumar da yake fahimtar cewa Macron ya yi musu, sai mai da abin akan Rasha. Wanda hakan yake ƙarfafa abin da na ambata cewa Macron ya faɗi wancan magana saboda ya san abu ne mai sauƙi ƙasashen Turawa su warware alkawari ko kuma a zo a zauna a teburin shawara, ƙarshe cika musu abin da suke nema, kuma ya zo ya faɗa wata matsala ko kuma a ƙara saɓa alkawari. Kwana-kwanan nan ba ku manta abin da ya faru ba a cikin Black Sea, wato jiragen, wato bayan yarjejeniya ta jirage tsakanin Rasha da Ukraine, duka kowa zai yi zirga-zirga a cikin Black Sea ba tare da wani ya kai wani farmaki ba, amma ƙarshe Ukraine suka saɓa alkawari, sai kai farmaki akan jiragen Rasha. Kaga wannan yana nuna maka saɓa alkawari a wajensu, rushe yarjejeniya a wajensu, take lamuni a wajensu abu ne mai sauƙi, abu ne shahararre. To Emmanuel Macron na ci gaba da fuskantar tsangwama daga ƙasashen Turai, ba ma daga cikin iya Ukraine ba. Bari ba da misali da mutum ɗaya, shine Alexander Stubb, tsohon firaministan Finland, inda ya bayyana cewa shi fa sam bai amince da Emmanuel Macron ba. Ya ce bai yarda da shi. A cewarsa, lamarin tsaron duniya ya kamata mu mai da hankali a kai, ba na wato ko ainihin wato ko ƙasar Rasha ba. A cewarsa, Rasha na buƙatar farko ta ba da tabbacin cewa ba za ta kai hari ga wasu ba, kamar yadda wallafa a shafinsa na Twitter. To idan kun fahimci wannan, za mu gane cewa waccan magana da na faɗi a baya matuƙar ba drama ba ce ba. Sun fahimci maganin Macron a matsayin yana musu kallon marasa cika alkawari, masu za su iya cin amana. Maganar saka take lazimta. Sawa'un ya faɗa da nufi ko da ba nufi ba, amma sakamakon zancen zai ba da hoton haka kamar yadda na faɗi, wanda kuma in aka faɗa kan zai haɗa da shi domin yana cikin su. To waɗannan tsangwame-tsangwame su suka fi ba da ƙarfin cewa ba wani shiri ba ne ba, wata magana ce Macron ya faɗa daga kan kansa. Inda sun fito sun goyi, an samu goyon bayan su ce eh lallai a ba Rasha tsaro, tana buƙatar lamuni. Wataƙila hakan ya zama wani shiri ne na nuna cewa ita Rasha ɗin ƙasa ce mai rauni, ta raunana har ma tana buƙatar wata kariya gabanin a zauna. To amma kuma yadda ya fuskanci tsangwama ɗin da irin martanin da suka yi masa ya farin da cewa magana ce daga ɓangaren sa, saboda shi tuntuni a wannan yaƙin dama ita wato Faransa tana shiga ne da wata ƙafar tana mai da ɗaya ƙafar baya, bata tsunduma ciki gaba ɗaya, bata kuma wato ko nuna zaƙewa ta irin yadda ƙasar Amurka ta zaƙe wajen nuna ƙiyayyarta da adawarta da Rasha a fili. Dama dai abokan kokowa ne tsawon lokaci ba ta yi wannan ba ita ƙasar Faransa, kamar da Germany ita ma bata zurfafa abin ba. To haka abin yake tafiya a yanzu. Kuma ƙarshe mun ji kalaman da Biden ya yi game da abin. Duka yaƙin ya fara gundurar kowa, kowa yana so ya ga ƙarshen abin. Sai dai kuma matsalar da ake ta fuskanta shine dogewa da nacewa da Zelensky, shugaban Ukraine, cewa ba zai yarda amince a zauna ba har sai Rasha ta fara janyewa, shine sharaɗin a zauna ɗin, tare da cewa da kansa ya ikirari a baya yana son tattaunawa da Putin. To kuma ita Rasha shin za ta karɓi wannan neman da cewa ta fara janyewa gabanin a tattauna? To wannan fa shine abu mai matuƙar wahala da Rasha za a ga za ta iya amincewa da shi. Abu ne mai matuƙar wahala da za a yi tunanin wai ko Rasha za ta iya karɓa. To kamar da muka faɗa, Zelensky ya toge. Ko a jiya na gani yana maimaita cewa zai tattauna da Putin, amma dai Putin ya fara janyewa, ya janye dakaransa, in ya so sai a tattauna. To sai dai a gefe ɗaya Rasha na ci gaba da kai miyagun farmaki a ƙasar Ukraine, wanda hakan ya bayi ga ɗaukewar wutar lantarki har a garuruwa ɗaiɗai har 500 ko sama da haka. Jaridar Al Arabiya ta ƙasar Saudiya ta wallafa cewa kimanin gidaje 500 ne suka rasa wutar lantarki, kuma birnin Kharkiv shine ya fi cutuwa da wannan matsala. Waɗannan hare-hare da Rasha take kaiwa a ainihin wato kan Ukraine wani sabon salo ne da Rasha ta ƙirƙiro ko ta zo da shi a baya-bayan nan na kai farmaki akan ababen more rayuwa na ƙasar Ukraine, wanda hakan ya bayi ga abubuwan da muka ambata: ɗauke wutar lantarki, yanke ruwan famfo, matsalar yanar gizo. Tun a baya dai irin hare-haren da Rasha ta daga kaiwa irin waɗannan matsalolin ake fuskanta. To fa yanzu abin ya ƙara tsananta sosai. Bari in samu ku wani hoto ku ga yadda birnin Ukraine yake danɗam da duhu a wasu gurare, wanda hakan yake nuni da cewa yiwuwar gyara waɗannan wato na'urorin wannan wuta yana neman ya gagari Ukraine a kan lokaci, kasancewar hare-haren sun yawaita, Rasha na kaiwa lokaci bayan lokaci, kuma ko ina za ta kai hari tana kai hari ne akan dukkan wasu tushe wato tussa na wato kayayyakin more rayuwa, wutar lantarkin su, yanar gizon su, ma'adanai da sauransu, guraren ma'adana ta abubuwa kamar man fetur da sauransu, duka nan gurin ta fi kai farmaki daga ƙarshe. Wannan yana nuna cewa Rasha ba ta da hadafin kai farmaki akan mutane, musamman fararen hula, ta kashe su. Tana wato kamar da ta faɗa, tana yin aikin soja ne a cikin ƙasar Ukraine.
Kamar yadda kuke gani, wannan shine halin da Ukraine ke ciki. Ku duba ku gani, birni guda daga cikin biranen duniya na ƙasar Turai a ce ya tsinci kansa a irin wannan yanayin, ba shakka abin mamaki ne sosai, duk da irin ci gaban da suke da shi. Kuma wannan yana nuna maka girman wato irin makaman da ake amfani da su, Rasha take amfani da su wajen kai farmaki akan Ukraine, tare da wato ko irin yadda ta ba da muhimmanci wajen kai waɗannan hare-hare, wanda yake neman ya gagari ƙasar zama a cikin wutar lantarki, tana cikin duhu dundum har izuwa yanzu. Akwai mamaki sosai a ce 'yan ƙasa talakawa waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, shugabanninsu su suke gayyato musu abin da zai kai ga rusa musu jin daɗinsu da farin cikinsu, ya sa su cikin wahala, tare da za su iya magance wannan matsala su kuɓutar da jinane da mutunci da lafiyar 'yan uwansu 'yan ƙasarsu ta hanyar yin sulhu da abokan gabansu. Babban mataimakin ministan harkokin cikin gida na ƙasar Ukraine mai suna Yevgeny Yenin ya shaidawa gidan talabijin na Ukraine cewa Rasha na ci gaba da kai hare-hare kan muhimman ababen more rayuwa na ƙasar, inda ya ƙara da cewa akwai garuruwa sama da 500, kimanin 507 a yankuna takwas na ƙasar da aka wato ko jefa su a cikin matsalar wutar lantarki. A halin da ake ciki yanzu ba sa samun wuta saboda farmakin Rasha da yawaita a yankunan.